أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwana musulmai. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina so na ƙara amfani da wannan dama domin ƙara tunatar da ‘yan uwana musulmai akan abin da ya shafi wato luwaɗi. A yanzu dai luwaɗi ya zama ruwan dare a cikin wannan al'umma tamu. Luwaɗi ya zama ruwan dare. Ma'ana luwaɗi shine namiji ya sadu da namiji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsinewa, ya tsinewa, ya la'anci duk wanda yake kwaikwayon mutanen Annabi Lut. Duk wanda yake kwaikwayon mutanen Annabi Lut, Allah ya tsine mai, Allah ya la'ance shi. To amma abin da yake faruwa a yanzu, za ka ga cewa matasanmu da wasu daga cikin mutane za ka ga sun ɗauki abin kamar just for business ma. Kawai za su zo lokacin da suka ji ba su da kuɗi su je a yi wannan abu da su, a ba su kuɗi. Wannan wanne irin rayuwa muke so mu jefa wasu ma ba mu ba? Wannan wacce irin rayuwa ce muke so mu jefa kanmu? A matsayinka na matashi, me ya kamata ka yi a rayuwarka? Ka tsaya ka gina wa kanka rayuwa mai kyau. Ka tsaya ka gina wa kanka bright future wanda a gaba za a zo ana alfahari da kai. Kuma 'ya'yanka za su zo suna alfahari da kai. Amma tun daga lokacin kwaɗayi da son zuciya ya je ya jefa ka halin da na sani na har abada a rayuwarka. Saboda shi wannan abu, akwai waɗanda ake zuwa ake musu a rashin sani, don ba a fiye yin by force ba. Rashin sani, ba su da ilimi akan abun kuma ba sa neman ilimi akan su sani. Saboda haka daga wani ya zo ya ɗan yaudare su da wasu 'yan abubuwa wanda gabaki ɗaya ma ba wasu abubuwa ne wanda yake mai yawa ko wani wannan ba. Za ka ga sun zo, wasu kuma son zuciyarsu shi yake kai su yake baro su. Son zuciyarsu. Kana da abu amma kana ƙara hanƙo.